A jamhuriyar Nijar kuma, sojoji da ke riƙe da mulki waɗanda suka kifar da gwamnatin farar hula sun bayyana cewa nan da ba da jimawa ba hulɗar soji da suka cimma da ƙasar Rasha za ta fara aiki. Wannan kwana zuwa ne bayan ziyarar da firaministan ƙasar ta Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine ya jagoranta zuwa Moscow da ke babban birnin ƙasar ta Rasha. Ministan tsaron ƙasar Salifou Mody ya yi bayani dangane da ci gaban da aka samu kamar haka.
Les choses vont vite. Nous avions au préalable eu
Abubuwa na tafiya cikin gaugawa. A matakin farko mun samu damar yin ganawa da dama a birnin Yamai, mun kuma kammala shirin a nan Moscow. Nan kuma ba da jimawa ba, a cikin tsarin matakan ƙarfafa dakarunmu, ayyuka za su fara.
Le renforcement des capacités de nos forces, les activités vont démarrer.
A Burkina Faso, gwamnatin sojin ƙasar ta sanar da murkushe wani yunkurin juyin mulki, inda aka sanar da kama wasu daga cikin sojoji da wasu wakilan ƙungiyoyin fararen hula a wannan kasa. Ana zargin wasu daga cikin 'yan ƙasar da hada baki da ƙungiyoyin fararen hula a wani ƙoƙarin su na haifar da rudani. Mai magana da yawun gwamnatin ƙasar ya tabbatar da kama sojoji da fararen hula da dama da ke da hannu a wannan yunkuri, inda bincike ke tafiya a kai biyo bayan kama Laftana Kanar Evrard Sonda, tsohon babban hafsan tsaron ƙasar, da kuma Prosper Basole da wani ɗan kasuwa Muhammadu Bukungu da wasu sojoji daban. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Shugabannin ƙasashe da ke gabacin Afirka a ƙarshen ƙungiyar IGAD na ci gaba da lalubo hanyar sasanta rikici da ke gudana tsakanin Sudan da Habasha da kuma Masar. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron sasanta rikicin ya samu halartar shugabannin ƙasashe da dama, amma ban da shugaban gwamnatin sojin Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, wanda ya watsi da taron. Shugaban ƙasar Uganda mai masaukin baƙi, Yoweri Museveni, ya yi tsokaci akan matsalar kamar haka.
The war in Sudan, we describe it as an unjust war. We freedom fighters pay a lot of attention to those words.
Muna bayyana yaƙin Sudan a matsayin wanda babu adalci a cikinsa.
When we were fighting for freedom, our anti-colonial wars were just wars.
Mu masu fafutukar 'yancin bil'adama muna fargabar irin take haƙƙin bil'adaman da ake a ciki lokacin da muke yaƙi da mulkin mallaka.
Because we were fighting our anti-colonial wars were just wars. Because we were fighting for justice.
Wannan ya zama halartaccen yaƙi saboda muna yaƙin neman adalci ne, kuma babu hanyar da za mu samu sai ta hakan.
When we were fighting for freedom, our anti-colonial wars were just wars. Because we were fighting for justice and we could not get it by any other means.
Ministan harkokin wajen Djibouti, Mahmud Ali Yusuf, ya ce suna matuƙar damuwa da halin da ake ciki.
Deeply concerned by the recent development regarding the relations between the Federal Democratic Republic of Ethiopia and the Federal Republic of Somalia, reaffirmed the cardinal principles of respect for the sovereignty, unity and territorial integrity, and any agreement or arrangement should be with the federal government of Somalia.
Saboda matuƙar damuwa da abin da ke faruwa a 'yan kwanakin nan tsakanin Jamhuriyar Habasha da Jamhuriyar Somaliya, mun jaddada mahimmancin mutunta 'yancin kowace ƙasa, ciki har da Somaliyan, kuma duk wani mataki sai ya samu amincewar gwamnatin Somaliya.
Ya zuwa yanzu dai babu matsayin da taron ya cimma.
A Saliyo, an gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma bisa zarginsa da hannu a hargitsin da ya faru a ƙasar ranar 26 ga watan Nuwamba shekarar da ta shuɗe, wanda gwamnati ta bayyana shi a matsayin yunkurin kifar da gwamnati. Sai dai rahotanni daga wannan kasa na bayyana cewa ya bar ofishinsa yau Juma'a zuwa wata ƙasa a Afirka ta Yamma, inda aka tabbatar da cewa ya kama hanya zuwa Najeriya.
RFI.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake bayyana rashin amincewarsa da kafa ƙasar Falastinu yayin da yake tsokaci akan yaƙin da ke ci gaba da gudana a Gaza. Netanyahu ya ce za su samun nasarar wannan yaƙi wanda suke sa ran ya ɗauki ƙarin watanni kafin kammala shi. Ga tsokacin da ya akai.
בכל הסדר בעתיד הנראה לעין, עם הסדר, בלי הסדר, מדינת ישראל חייבת לשלוט ביטחונית על כל השטח
A cikin duk wani saƙon yunƙuri nan gaba na gina matsugunai ko akasin haka, Isra'ila na da buƙatar cikakken iko a kan tsaronta daga kowane yanki da ke yammacin Jordan.
זה תנאי הכרחי, וזה מתנגש עם רעיון הריבונות, מה לעשות? את האמת הזאת אני אומר לידידינו האמריקנים, וזה מתנגש עם רעיון הריבונות, מה לעשות?
Wannan na da matuƙar muhimmanci kuma ya ci karo da manufar 'yanci. Me ya dace da mu? Na bayyana wannan gaskiyar ga abokanmu Amurkawa.
את האמת הזאת אני אומר לידידינו האמריקנים, ואני גם בלמתי את הניסיון לכפות עלינו מציאות שתפגע בביטחון ישראל.
Na kuma datse shirin tilasta mana abin da zai yi wa tsaron Isra'ila illa. Firaministan Isra'ila na da hurumin shaidawa abokanmu abin da ya dace da su su sani, da kuma lokacin da ya dace a ce musu a'a.
ראש ממשלה בישראל, ואני גם בלמתי את הניסיון לכפות עלינו מציאות שתפגע בביטחון ישראל. ראש ממשלה בישראל צריך להיות מסוגל להגיד לא גם לטובי הידידים שלנו, להגיד לא כשצריך, אפשר.
Saboda haka, yanzu nake cewa a sauƙaƙe kuma gaskiya, samun nasara a yaƙin da muke zai ɗauki ƙarin watanni, amma kuma muna da yaƙinin samun nasara.
עכשיו אני אומר בפשטות, ביושר, הניצחון ייקח עוד חודשים ארוכים, אבל אנחנו נחושים להשיגו.
A yau Juma'a hukumar Rasha sun gayyaci jakadan Faransa da ke birnin Moscow don yi masa kakkausar suka ganin ta yadda Faransa ke ci gaba da taka rawa a yaƙin Ukraine. Rahotanni daga Moscow na bayyana cewa an gayyaci jakadan Faransa Pierre Levy zuwa ma'aikatar harkokin wajen Rasha, kuma an gabatar da shaidu da ke nuna cewa Faransa ta aika da sojojin haya zuwa Ukraine.
9 da mintuna 10. Karfe 9 ci agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 8 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 19.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamar sake saduwa ga muhimman kanan labaran duniya na wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar Senegal ta lallasa ƙungiyar ƙwallon kafar Kamaru da ci 3-1 a gasar cin kofin Afirka da ke gudana yanzu haka a ƙasar Cote d'Ivoire. Za mu kama kuma labarai daga Najeriya, inda yanzu haka bayanai ke cewa a jihar Nasarawa, arewacin ƙasar, zanga-zanga ta ɓarke a garin Lafiya biyo bayan hukuncin da kotun koli ta tabbatar cewa gwamna Abdullahi Sule ya lashe zaɓen watan Maris. A jamhuriyar Nijar kuma, sojoji da suka kifar da gwamnatin farar hula sun bayyana cewa nan da ba da jimawa ba hulɗar soji da suka cima da ƙasar Rasha za ta fara aiki. Akwai mu ɗauke da labaran wasanni da kuma wasu labaran daban. To sai a gyara zama. Bayanai daga jihar Nasarawa a arewacin Najeriya sun ce zanga-zanga ta ɓarke a garin Lafiya biyo bayan hukuncin kotun koli da ta tabbatar da gwamna Abdullahi Sule cewa yana nan da kujerarsa da ya lashe a zaɓen watan Maris na shekara ta 2023. Kujerun gwamnoni biyar ne dai ake sa ran kotun kolin Najeriya za ta fayyace makomarsu a wannan Juma'a, inda kawo yanzu ta tabbatar da nasara na gwamna Uba Sani na Kaduna, yayin da ta ɗage hukunci kan zaɓen Rivers. Wasu masu ruwa da tsaki a siyasar Najeriya sun yi tsokaci kan hukunce-hukuncen kotun koli, ciki har da na kwanakin baya, kamar yadda za a ji a wannan rahoto daga Nura Ado Suleiman.
'Yan Najeriya dai na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan yadda kotun kolin ƙasar take fayyace makomar kararrakin zaɓen kujerun gwamnonin da aka gabatar mata, inda wasu ke yabawa, wasu kuma ke cewa sharar masallaci aka ki amma dole aka koma ta kasuwa. Mustapha Mai Royal guda ne daga cikin masu faɗa aji a jam'iyyar PDP.
Idan yau wanda yake shugabantar ka ya saba ma, to gobe ranar zaɓe in ta zo ka canja shi, shine dimokuraɗiyya. Don haka mu a matsayin mu wannan nasara ta dole ce suka bayar, ba don suna so ba su alƙalan kotun koli, kuma ba ma yaba musu.
Shi kuwa Adamu Aliyu Sha'ibu na jam'iyyar APC cewa ya yi lokaci zai fayyace gaskiyar zargin da suke yi.
Wannan hukunci mu dai mun kalle shi a wani abu da Allah ya kadarta, sannan yawa 'yan jam'iyyar mu suna kallon abun akan wani agreement aka yi na kan cewa za su dawo cikin jam'iyyar, amma dai lokaci alkali ne, lokaci zai tabbatar mana da wannan al'amari.
To ko yaya masu fashin baki kan siyasa a Najeriya ke kallon rawar da kotun kolin ƙasar ke takawa? Dr. Bibi Faruk masani ne a wannan fanni da ke tsangayar kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja.
To sa iya cewa alhamdulillahi ta wani halin, to amma yawancin wanda suka dawo din wanda dama sun samu sun wata 7 akan kujera ne, da kuma a Najeriya idan ka samu ƙarfin damar daɗewa akan kujera to yana da wahala guguwa ta zo ta kawar da kai a gaskiya.
Ba a kushe ba, ba kuma a zaƙe wajen yabo ba.
Yawwa eh.
A ɗazun nan ne dai kotun kolin Najeriya ta tabbatar da nasarar gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe da takwaransa na Kebbi Nasir Idris, dukkaninsu a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
A gaishe ka Nura Ado Suleiman. Muna da Najeriya, inda gwamnatin ta baiwa wasu kamfanoni guda 13 lasisin samar da wutar lantarki a cikin ƙasar domin inganta harkar wadda ke fuskantar ɗimbin matsaloli. An dai kwashe sama da shekaru 30 ana zuba biliyoyin nerori a harkar samar da wutar ba tare da cin galaba ba. Tsohon shugaban hukumar kula da makamashi a Najeriya, wato Farfesa Abubakar Sani Sambo, ya yi mana tsokaci a kai.
Hukumar kula da lantarki ta ƙasa da ta ba da lasisi 13 ga kamfanonuka daban-daban abu ne mai kyau. Idan aka aiwatar da lasisin, aka gina waɗannan na'urori da kuma tashoshin lantarki, abu ne wanda zai yi kyau sosai, zai ƙara bunƙasa harkar lantarki a ƙasa. Zai kasance kamar waɗanda suka riga suka samu lasisi tuntuni, wato an musu kishiyoyi kenan, ta yadda za su miƙe tsaye su farka daga baccin da suke yi. Yanzu kamfanin da suka samu lasi ɗin za su je su nemo kuɗi daga bankuna. Alal haƙiƙa a baya kamfanonuka da yawa da suka samu lasi, su bankuna ba su ba su lamunin da suke buƙata ba. So saboda haka fatar da irin muke yi shine yadda ƙasa ta yunkuro gabaki ɗaya take daɗa kula da harkar lantarki, abu ne wanda zai sa bankuna su ga cewa harkar lantarki abu ne wanda zai iya zama musu mai riba.
Tsohon shugaban hukumar kula da makamashi a Najeriya kenan, Farfesa Abubakar Sani Sambo.